Shine ya zama a mu'amalar da za ku yi tsakanin ki ke da mijinki ko kai da matarka, shine ko da yaushe kana kallon matarka a matsayin wata baƙuwa ce da ta zo wurinka, take buƙatar ka hidimta mata, kuma idan ta juya baya ba za ta faɗo wani abu ba game da kai, ce masha Allah. Kima ko da yaushe zama tunaninki shine ƙoƙari kike ki hidimta wa mijinki ta yadda duk sanda ya juya baya, tunanin abin da kike masa yi ne na tunanin, ma'ana yanzu za ki bashi ruwa, haƙƙinki ne ki bashi ruwa.
Na'am.
Kawai sai ka ɗebi ruwa, Alhaji bismillah, gashi.
Gashi. Na'am.
Ya karɓa ya sha. Akwai sigar da zaki bashi, ya karɓi ruwan ya sha, amma yana cikin baƙin ciki.
Subhanallah.
Akwai sigar da zaki bashi, ya karɓa ya samu gamsuwa, amma da ba zai yi. Amma akwai sigar da zaki bashi ruwan ya karɓa ya sha ya tafi, har ya je yi yana tunanin sigar da yake bashi ruwa. To shine suka ce duk sanda zaka yi mu'amala da mutum, ka riƙa kallon sa a matsayin bako.
Na'am.
To wajen fahimtar juna nake maka magana, wajibi ne mata da miji su san ba za ka iya gamsar da ɗan adam ba lokacin da baka san shi ba.
Na'am.
To wannan babu yana da faɗi kamar da na gaya maka, ba na so mu yawata a kansa shi kaɗai dai zai cinye lokacin baki ɗaya.
Eh, gaskiya ne. Na'am, na'am.
Bari ce wani abu akan maganar fahimtar juna ɗin nan.
Na'am. Mm, mm.
Da yawa mutane suna ɗaukar fahimtar juna, mijina yana son kaza, baya son kaza, mata ta baya son kaza, baya son kaza.
Na kiyaye. Mm.
A ba shi kaɗai ba ne.
Ba shi ba ne kaɗai.
Fahimtar juna ya wuce wannan.
Na'am.
Akwai wani marubuci da ake ce mishi, zai ba na son faɗan mutum da wani marubucin da mutumin America ne, rubuta littafi na ce mishi "What Everybody Says".
Mm. Na'am.
Wato abin da ke nufi everybody says ɗin nan ba fa yana nufin kowa ba, yana abin da jikin mutane ke faɗa.
Mm, okay.
What everybody, the body, jikin mutane ke faɗa.
Mm. Mm. Na'am.
Ya ce ya zo ne a matsayin baƙo ƙasar Amurka, baya jin turanci.
Mm.
Ya ce yana primary school, amma ce da ya shiga makaranta sai gane wani abu.
Na'am. Mm. Mhm.
Shi ne yana gane mai sansa daga irin kallon da yake masa ta ido.
Ok, ta ido kawai.
Wani kuma daga yanda yake yi idan ya gan shi yake gane wani yana sona, yana kuma gane wanda baya san shi.
Mm.
Ya ce wato jikin ɗan adam an halicce shi da wani yanayin da yana iya yin magana lokacin da mai shi ma bai yi magana ba.
Mm. Ok, zai dinga faɗan wasu ishara cewa kaza kaza ne.
Yana isar da saƙonni. Akwai mutumin da yan ransa ya ɓaci murmushi yake yi.
Mm. Mm.
To ya kamata ki san mijinki in ransa ya ɓaci murmushi yake yi.
Wata ran ba kada ba wannan ba shi da kan magana maliki cewa wai labarin zuciya a tambayi fuska tana bayyana wa mutum mafi yawan abin da
Tambayi fuska. Yawa, to kuma akwai mutumin da idan ransa ya ɓaci maimakon idanunsa su ja fari suke.
Eh, shi to fa.
To sadaka ƙwarewar ki wajen ki fahimci mijinki ba a zahirin abin da ya faɗa.
Mm. Mm. Mm.
Akwai mutumin da in kuna magana da shi, in ka ce masa wani kana son kaza, ya ce baya so, ba da gaske yake ba.
Mm. Ok. To fa.
To wajibi ne yawa to ƙwarewar mace ko miji wajen sanin wato fahimtar junansu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Har ƙari ɗan yi shiru sai na'am. Na'am. Mm. Mm.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.